Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Yar Maula kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muryar Maryam ya katse su tana cewa, ya Safwan, ka bar ma Umar farin cikin ka kenan? Ka bar masa Safiya? Safiya fa ita ce rayuwarka. Baka da sukuni tun da ka rabu da Safiya, amma yau ka ce ka bar ta? Magana take cike da mamaki, a hankali ya miƙe nufa hanyar ƙofar da take a tsaye kamar an dasa ta. Tsinin cikinta, kallonta ya ida sakin mata wani irin murmushi kamin ya ce, na zaɓi na zauna da ke ni har abada Maryam. Umar shi ya cancanci auren Bulbul. Ya taimaka mata a lokacin da take buƙatar taimako. Don haka na amince na bar ma Umar. Allahu akbar, Allah sarki Safwanu. Allah ya maka albarka. Abin da jiha kake ta nana ta kenan cike da tsamin muryarta. Wanda ada ta rufe ido don kawar mawa jikanta Safiyatu. Ada ta rufe ido don kwatar ma jikanta Safiyatu. Yanzu kuma ta je ya amince ya bar mawa aminin nashi, ta amince ita ma. Ficewa yayi daga falon, ran shi na masa wani irin ɗaci, babu daɗi sam. Ya haƙura da Safiya, amma dan Safiya, son Safiya na nan har abada. Ba zai daina ba har ƙarshen rayuwarsa. Da farfarfajiyar gidan yana shiga motar shi haɗi da ficewa gidan, kai shi na sara mishi. A falo kan kowa alhamdulillah yake na jin daɗin daidaituwa da samun maslaha lokaci guda. Su daɗi ne da suka miƙe suna cewa za su nufi gidan Malam Jume yanzu don su shaida musu komai da ba su sani ba. Haka suka fice, wanda Hajiya haka miƙewa ita ma tana cewa, Hajiya Safiya, ta shi kika ni na ga mai gidan na ko ki kuma sai ki miƙe ki shirya ki ga halin da mijin naki ke ciki. Hajiya haka take magana tana kallon Safiya da ta yi ƙasa da kai tana ci gaba da zubar da ƙwalla. A'a Hajiya, ba yanzu ba, ta huta, ita ma san bata jin daɗin jikinta. Dr. Safiya ta yi magana tana murmushi haɗi da miƙewa. Haka da Hajiya kaka ta haƙura akan Safiya ta zauna a gida, yayin da su kuma suka nufi asibitin da aka kwantar da Umar ɗin. A wannan lokaci sai dai mu ce alhamdulillah, domin ko jiki da sauƙi, duk da ba farfaɗowa ya ba, amma yanda yake samun numfashinsa zai tabbatar maka da haka ɗin. Tunda Dr. Safiya ta sanar ma Laila da amincewa iyayen Safiya ne ta ji sanyi a zuciyarta, wanda aka ci gaba da tarayyar mijin nata tana masa addu'a farkowa lafiya. Saja da Umma Farhana ba su fara asibitin nan ba su yi yammaci, yayin da su Abba kam da Alhaji Miloniya ko da suka isa gidan su Umma da Baba Jume, abin ba magana da kuma nuna farin cikin su na ganin iyayen Safiyatu da suka bi. Wanda kuwa lokacin da su Abba suka yi musu bayani san ba su musa su ba, don ko ba faɗa ba a fuska kaɗai za ka fahimci cewar Safiyatu ya ci ga Alhaji Miloniya babu haufi sam. Farin ciki kan gurin Umma babu magana, yanda ko Alhaji Miloniya ya ga soyayyar Safiyatu a zukatan waɗannan mutane ya sa shi jin ƙaunar su ta musamman. Ko da su tafi don su dawo gidajensu, Abba da Alhaji Miloniya sam suka turje kan cewa da Baba Jume da Umma za su tafi. Kai abin kaga da fifi na maƙota labari ya iske musu na zuwan wannan mamshakin attajirin, don haka kowa ya fito kallo. Abin da ya kuma firgita munafukan anguwa shine ganin Alhaji Miloniya da kanshi ya buɗe masu Baba Jume mota, suna shiga da suka tada haɗi kuma da barin layin. Oh ho, Allahu akbar, duniya labari. Idan ka aikata alkhairi baka da nadama ko kai, domin ko wannan ƙarar estate ne mai fat fiye da 12 mallaki Alhaji Miloniya mallaka mawa Baba Jume da kuma Umma. Komai na buƙata babu abin da babu a ciki, wanda saboda tsaban mamaki jikin su kamar aljannar duniya gaske jin haka yasa Baba Jume fashewa da kuka yana cewa, yau ni Jume ne a wannan falala haka? Haka yake kuka har da shishshika, wanda Sadaji sai rashin suke suna tausaya ma rayuwarsu da kuma ƙara gode mawa Umma da Baba Jume. Wannan kenan. To a shegari Umar ya farfaɗo daga doguwar sumar da ya tsinci kanshi a cikin, wanda daga buɗe idanun shi da Safwan ya fara tozali. Kallonsa yana ƙaro duk abin da ya faru, wanda cike da mamaki ya ambaci sunansa. Safwan, Safwan, ya Safiya? Ka dawo, ka dawo, ka dawo. Kamin ya ƙarasa maganar tasa ne Safwan ya murmushi yana cewa, kwantar da hankalinka Umar. Ni na riga da na bar maka Safiya har abada. Fatana shine ka riƙe min ita amana, kuma ka sani yanda na ɗauko Safiya da hannuna da shi zan mayar maka da ita insha Allah. Murmushi yana kallon Amin nashi tare da abin shi da kallon rashin yadda, yana ƙoƙarin miƙewa daga zaune. Lele ne ta saurin dafe su tana cewa, Umar, babu wasa a maganar Safwan, da gaskiya haƙuri ya bai ma kai Safiya. Fatana shine Allah baka ikon riƙe mu bisa adalci da gaskiya da kuma kyautata tsakanin mu. Duka ɗakin ne aka amsa da amin. Sai a sanar da sai lalle kama Umar ya matuƙar burge shi, yana son ya ga mace mai tawakkali. Shi labban sai ta ƙasa yana lamshe idanun shi da yi wa kansa alƙawarin kyautatawa tsakanin Laila da kuma Safiya. A ɓangaren ya Safwan ko dole da ce masa yaya don ya yi haƙuri kuma ya ci girma ya bar ma Umar ƙanƙanta. A washe garin kam da hannun shi ya je gidan Hajiya Latifa ya dawo da Safiya ta ɗakin mijinta, duk da sassannewa da ta ringa yi, amma a ƙarƙashin birnin zuciyarta duk ta ƙosa ta ta ga mai gidan nata da lafiyarsa. Hajiya kakar kam ta yi faɗa sosai akan ita fa sai an bar mata Safiyatu ta yi kwanaki. A cewar ta, ai mijin nata na gadon asibiti, in ya ji sauƙi an sallame shi sai a maida ta.
Sosai Safwan ya so fahimtar da ita, amma ta iya. Wannan dalili ya sa shi ya faikaci idanunta don har gida Alhaji Miloniya ta dawo da zama. Haka ya gudu dai da Safiya. Wanda Hajiya Latifa da addu'a ta bi su, tana jin kewar ɗiyar tata, don ko ba komai ɗan kwana biyu nan da suka yi sun kuma ƙara tunomawa kansu da rayuwarsu, amma ya za su yi? Dama ya mace 'yar gidan wani ce. To bayan maida ta da yayi ne Safwan da kanshi ya zaunar da ita ya mata nasiha, wanda a wannan karan Safiya sosai nasiha ta sa ta kuma tsima ta, ta yi kuka matuƙa da jin babu daɗin rabuwar tasu, amma babu yanda za ta tunda a yanzu soyayyar Umar ta dasa shi na Safwan ɗin. Suna haka ne sai ga Umman Farhana da Hajiya Lawiza sun shigo fada. Basu mamakin ganin Safiya na zub da hawaye ba, wanda ganin su yasa Safwan miƙewa yana gaishe su ɗaya bayan ɗaya, sannan yasa kai na ficewa don ko sallama ya gaza yi mawa Safiya ma. Su Umman Farhana da Hajiya Lawiza gyara Safiya suka irin yadda ake ce ma wa emergency, kamar wanda yau ne ango zai shigo, haka suka yi mawa Safiyatu, wanda ita kanta abin da suke mata bata kunya yake. Haka ne dai suna wannan aikin sai ga wasu turawa da masu gudanar da aikin Alhaji Miloniya sun iso gidan, wanda sai a sannan ne suka samu labarin cewa shi da kanshi saka wannan mutane su zo don ƙara sabon decoration na gida, wanda ya ce a kwana 2 yake son a kammala komai. Haka ya saka gyara ya tashi ta ko'ina a gidan ciki da waje, wanda aikin ba fat ɗin Safiyatu ne kaɗai ba, har da uwar gida Hajiya Laila. Jikin Umar kam sai dai mu ce alhamdulillah, da Laila sosai take zaman jinya haɗi da tarban mijin nata. Yadda Safiyatu babu idanunta sama asibiti, haka ya kuma sa ma Umar sabon zulumi a cikin zuciyarsa. Kama sallami sa Umar kam komai an yi shi an gama, wanda a ranar Laraba ne aka masa sallama, da sai da ya kusan sati ɗaya a asibiti ana ɗora shi akan magunguna. Ko da suka dawo gida bai sauka a faɗin kowa ba sai na Laila. Ya shirya tsaf duk Gimbiya Safiyatu ba ta san da saukar su ba. Zaune take tasha ɗinkin bubu na lace milk da ratsin kofi ya yi fitin ɗin jikinta. Fuskar ta simple makeup ne, tana zaune tana watching news abinta hankalinta kwance. Sallama Hajiya Laila ya sa ta ɗago daradaran idanunta tana sauke su akan Laila da sadaukin nata Umar. Ƙayataccen murmushi ta sake masu tana faɗin, "Sannu anti, barka da dawowa." Taka suka yi zuwa tsakiyar falon. Umar kam da ƙyar ya mata ƙirye mata da idanu, amma sai ya haɗe rai don fushi yake da Safiya na rashin zuwa asibiti da bata yi ba. Duk da ya san halinta na ba za ta iya ba ne ba. "Barka da gida ƙanwata, hidima kuma?" Murmushi Safiya ta tana cewa, "Lafiya anti, duk da ku ne da hidima dai. Ya mai jiki kuma? Mu ne da hidima ko? To alhamdulillah, ai shi ya naka miki shi a ɗaki yayi kwana 2 a nan." Ba Umar ba Safiya ta mamakin furucin Laila, sai dai ta riƙe kamar bata yi mamaki ba. Ta ce, "Ba anti, ai ni ke menene?" Laila ta ce tana fito da idanunta waje, wanda ya sa Safiya ta darawa tana cewa a kunyace, "Anti, dama ai kwana na ya fita yanzu a faɗin ki zai zauna fa na kwanakin." Kalanta Umar wanda sai a sanar ta ƙididdiga hakan zancen nata yake. "A'a Safiya, ai tare muke da shi a asibiti, ya kwana dai biyu. Da yayi kwana 2 a nan sai ya da faɗi na shi ma kwana 2, ko ba haka ba my man?" Laila ta magana tana kashe masa ido ɗaya cike da wayewa. Murmushi ya sakar mata yana kai hannun shi haɗi da jan kumatunta da cewa, "Fat ɗinki zan koma sai bayan kwana 2, ai ita ma bata son gani na tun da bata neme ni ba tsawon sati." Ya magana yana miƙewa daga tsaye. Shiru Safiya tana wasa da yatsun hannunta yayin da Laila ta kalle ta tana cewa, "Haba bai yi ba, ai ke ne zaki zaɓa min daidai ko?" Ya magana cike da tsare gidan shi, a hankali ta girgiza mishi kanta alamar a'a, wanda kafin nan ya kuma wani magana suka tsinka murya Safiya tana cewa, "Anti haka ne, fat ɗinki zai je yanzu, bar na shiga daga ciki." Ya magana tana miƙewa da raba su ta wuce. Murmushi Umar idan ya san ko banza ya sunna mata haushin da ya daɗe yana kwasa, amma har ga Allah kallon farko ya mata ya ji ya kwaɗaita da ita. Amma haka nan zai haƙura don wannan shine adalci, ai ita Laila ba dutse bace ba. Sau Laila bata ji daɗin maganar Umar ba, amma haka nan ta daure ta basar duka suka juya ta haɗi da nufar fat ɗin nata. Shi ma duk da ya fahimci hakan sai share, don so yake ya zama tsayayyen namiji a cikin gidan shi, ba wanda mata za su yi controlling nasa ba. Ta fada suka fara romancing ɗin junansu don dama a hannu suke duka, wanda sam ba su tsaya wata wata ba suka yi bedroom haɗi da faɗa duniya daɗin ma'aurata. A wannan rana sosai suka ji daɗin junansu, sun saki jiki sun faranta ma juna, wanda Umar sosai ya lulluƙa da Laila cikin wani irin ƙololuwa wata duniyar daɗi da bata san da shi ba a rayuwarta. Banda kukan daɗi da sambatu babu abin da take masa, duk da shi ma ya nutse sai aikin zungura mata yake yana sakin mata sambatin daɗi, a haka dai har suka yi suka gama. Rungume suka da junansu wanda sun samu gamsuwa ne, amma fitina ta hana su lafafawa. "Allah miki albarka mai Laila, ya ba mu zuri'a na gari." Ya magana yana shafa saman gashin kanta da ya barbaje saman ƙirjin shi. Murmushi tana kuma shafa joystick nashi tana jan shi haɗi da karkaɗawa kamar wanda yake shirin kawowa. Kana ta kuma ta ƙara lafiya a saman faffaɗan ƙirjin shi tana manna kanta da cewa, "Amin mijina," ta faɗi tana ƙanƙame sa da mata bargo don ya san dukkaninsu a gajiye suke, wanda ba su mintoci ba haka bacci ya awon gaba da su. To ita kam Gimbiya Safiya tana ta shiga bedroom ɗinta abin duniya ya ishe, tabbas ta san ta yi kuskure na rashin sanin lafiyar.
Mijin nata wanda aka ta kwanta saman sufa tana lumshe idanun maganganun da Ummu Farhana ta an ta mata suka fara mata aiki. Wani irin abu ne take ji kamar ana magungunan da Ummu Farhana ta an ta mata suka fara mata aiki. Wani irin abu take ji kamar ana mintsinanta a ƙasar ta, amma sai ta ji wani irin ƙaiƙayi daga ciki. Tun tana daurewa ta miƙe daga zaune tana shirin sanin me ke faruwa da ita. Malala ta fara yi wanda abin da bata taɓa sani ba ya fara tado ta. Wani irin nishi sama sama take wanda kawai da ta rasa abin yi kawai sai ta fashe da kuka. Haka tsawon mintuna 30 tana gurmutsutsu, gashi tsakiyar ta iya ta saka yatsarta a ciki don ta san illar haka. Tuna da Allah ne mai komai sa da saurin ɗaukar Alƙur'ani ta fara karanta, wanda aka ta fara jin sauƙi da kuma raɗaɗin sha'awar na sauka mata. Daga nan kuma tana akan sallaya bacci awon gaba da ita. Wuraren ƙarfe 9 ne Umar sanye cikin shigarsa ta lallausan kayan baccin sa, wanda a hankali ya raba jikin shi da na Laila, yana miƙewa da kisan ɗin kumatunta. Bari na je na ga Safiya na dawo. Ɗaga masa kai to kurum tana jan ma kanta bargo, shi kuma ya nufo part ɗinta. Cike da mamaki yake bin ta da kallo ganin ta kwance saman sallaya tana bacci. Duka ya ƙasa yana cire hijabin jikinta haɗi da kiran sunanta a hankali. My angel. A hankali ta buɗe idanunta da suka yi ja haɗi da kumburi na kuka. Kallon ta ya mata ƙwarai yana son fahimtar wani abu, amma kuma sai ta saurin kau da kanta gefe. Tashi je ki kwanta. Ya mata magana da muryar da ba za ta tantance da ita ba. Hankali ta nufi wardrobe ta sauya kayan jikinta zuwa na bacci, sannan ta nufi gadon tana kwantawa da cewa, ya Umar, sai da safe. To sai da ne kama shi a hankali kai bakin saman goshin ta yana kisan nata da cewa, good night my angel. Haka ya kashe hasken ɗakin yana fitowa haɗi da dawowa part ɗin Laila. Da zuciyarsa yake tunanin anya Safiya ta tana da lafiya kuwa. A haka dai nufi ɓangaren Hajiya Laila suka ci gaba da bama kansu abin da shi suke marari da kuma bege. Ita kan Safiyatu da fitan shi barci kuma ɗauke ta, wanda ni kam na ce asuba ta gari. A washe gari kam kamar yadda ya zo ya ga lafiyar ta haka ya shigo faɗin nata da Laila, wanda san bata nuna komai ba ko damuwarta ba. Duk da yadda ta lura da ƙarfin iya soyayya da jan hankali na Laila, dole namiji ya gigice, wanda a zuciyarta take cewa komai Umar ya gani a jikinta yake son ta ma oho. Aka suka breakfast da rana Umar baya gidan, part ɗin Laila su fita je a can suka yi lunch. Haka Umar ya kwana biyu a part ɗin Laila, wanda a ranar da zai shigo mawa Safiyatu bai taho part ɗin ba sai wuraren ƙarfe 9 na dare, wanda abin da ya bai mawa Safiyatu mamaki shine yanda ya saba zuwa duba ta a lokacin da yake ɓangaren Laila haka ya mata, sannan ya juya yana nufar bedroom ɗin shi. Ai a daren Safiya bata taɓa sanin tana son mijinta da kishinsa ba sai a wannan rana. A daren ta yi kuka kamar ba gobe har wurin 3 dare. Tun daga nan kuma ta share Umar kamar yadda shi ma yake mata, tsakaninta da shi sai gaisuwa sai tambayar lafiyarta. Bayan nan babu komai. Aka kwarari wata wanda duk damuwar da take ciki a yanzu ta cire shi. Haɗin ƙiba ta yi kuma sosai take neman mamakin ƙiba jikinta da yadda ta yi luwai-luwai da ita. Ana a wannan halin ne Allah ya sauƙi Maryam ya azurta ta da ɗiya mace, wanda farin ciki ga gadon Safwan ba a magana. Haka Safiyatu da dangi gabaki ɗaya. A ranar kuma ranar suna yarinya ta sunan Safiyatu. Zo ku ga ɓarin naira da Umar a wannan rana. An saka sunan mata ta gaban goshi. Ita kan Safiya cewa take yi a banza mugu kawai, don a yanzu sunan da ta saka masa kenan. A duk lokacin da take cikin buƙatar shi, in ta juya ta ga baya kusa, sha'awa ya dame ta, sai ta ta kuka tana ce masa mugu, dan bai san tana yi ba. A ranar da Safiya ta dawo gidan ne, don tun ana gobe suna tafi gidan Maryam ɗin. A ranar kam da ta dawo ne ta ji gidan nata shiru, sai ta ɗaga waya sam ta manta da abin da ke tsakaninta da Umar ɗin. Kira ɗaya biyu ya shiga, abin da ta ji hankalinta ya tashi. Wani irin murya ta ji yana faɗi, waye? Yana aikin biya ma kansa buƙata da Laila. Saurin datse wayar ta tana cilli da ita. Mamaki ne kama ta, wannan wani irin rayuwa ne? A wannan zalunci ne ta jingine ta, amma ya damu da ya dawo gare shi, ya damu da ta dawo gare shi, ya san baya son ta, baya ƙaunar ta. Sai ta saka kuka tana ƙarawa, wanda a nan wurin kuma ko kayan jikinta bata cire ba dai haka ta kwanta har asubahin. Umar duba wayar sai bayan ya idar da sallah da gida. Mamaki ne kama shi, sai ban san waye ta kirawo shi ba a jiya ba sai a yanzu. Sauran nufar part ɗin ta yayi, wanda ma'aikata na gaishe shi amma baya mata kansu. Ko da shiga bedroom ɗin ya mamakin ganin ta kwance har mayafinta bata cire ba. Nufar ta yana yayi mayafin nata, nan take wucin zazzaɓi ya buge sa, jikin nata rawa girma yake, haƙoranta na karuwa da na juna. A firgice sungume ta yana nufar bed da ita, cire mata komai na jikinta ya kasance daga ita sai onda. Cikin sauri ya danna kiran doctor nashi, wanda ni kaina ban san ma fahimtar me yake ce masa ba. Haka da ya koma ya cilli da wayar. Wardrobe ya fara yana saka mata wata riga doguwa mara nauyi, sai aukin kiran sunanta yake yi da cewa, sorry dear. Jikin shi duk ya la'asar, hankalin shi a tashi. Yana haka sai wayarsa ta ɗauki ringing da sauri. Ya daga yana ce masa ya shigo. Ko da doctor ya shigo ba su tsaya gaisawa ba. Aune aunen sa ya fara cikin gaggawa haɗi da saka mata drip da kuma mata allurar bacci.
Bayan ne kuma ya hau rubuce-rubuce na mintoci kafin ya ɗago yana basa hannu suka yi musabaha. Congrats, Sir Omar, Madan na ɗauke da juna biyu na tsawon wata 2. Cikin mamaki da matuƙar farin ciki Umar yake ma Allah hamdala da ƙara masa tasbihi yana riƙe hannun doctor ɗin. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.